'Yan uwa, wannan shine waqafallahu almu'minina alqitala kenan. Allah ya isan ma da mu'minai yaƙi. Wahabiyawa yadda suke zage Shehu Tijjani, suke zagin Maulana Shehu Ibrahim Inyas, suke zage Shehu Dahiru Bauchi, to ga karaman waliyai ta tabbata. Ga su Balalau irin abubuwan da suka ƙirƙiro da kansu yanzu gashi sun haifi 'ya'ya da jikokinsu suna kafirta su. Irin kafirtawa da ko ɗan ɗariƙa baya kafa kyamara haka ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. To Balalau daman ni mai ɓarota na faɗa na ce wallahi abin da kuka ƙirƙiro wallahi sai ya dame ku. Na ce akwai lokacin da za mu koma mu zauna ‘'ya'yanku kawai za mu bar ku da su wanda kuka haifa daga cikinku, wanda ƙyanƙyasan ku ne, koyarwar ku ne, aƙidar ku ce, su za su koma su yi ta kafirta ku, su yi ta tsine muku, su yi ta zindiƙantar da ku. To yanzu da gashi irin ta nan yanzu muna gani Allah ya fara isan ma waliyan nan da kuka ci mutunci, kuka zaga, kuka kafirta, Allah ya fara isan musu yaƙin. ‘'Ya'yanku na cikin ku suke tsine muku, suke kafirta ku, suke mai da ku arna. Yanzu dai ga wannan yaro ɗan izala ne, wannan yaro ba wahabiye ne, wannan yaron ƙyanƙyasan su Balalau ne, wannan yaron ƙyanƙyasan su Kabiru Gombe ne, wannan yaron ƙyanƙyasa ne na su Jalo Jalingo, ƙyanƙyasan su Abubakar Gumi ne, wannan yaro ƙyanƙyasa ne na su Ibn Taymiyyah, Abdul Wahhab, Albani, wannan yaro ƙyanƙyasa ne na ainihin dukkanin wa'innan su Sambo Rigacikun, duk su Yahaya Jingir ƙyanƙyasan su ne. Yanzu gashi ƙirƙiri ya zo da ‘yan izala kafirai ne. Bari mu bar ku ku ji da ainihin kunnen ku abin da wannan yaro yake faɗa.
Dan wa da wannan bidiyon ne kai tsaye muke faɗa duk wani ɗan izala mushriki ne, arne ne, kafiri ne. Ba mu da shakka akan wannan. Gashi daga cikin gidansa ake faɗa. Ɗan izala ne kuma ya faɗa bautan gunki ake. Amma abin da kai ce shi ma 2027 za ka iya ganin shi ya fito bautan gunki. So tsabagen takaici. To alhamdulillah mu Allah yana biya mana bukatunmu. Wanda ba ma so a ce a tarihi an zo an yi jihadi an kashe musulmai. To kaga alhamdulillah yanzu za a ce idan tarihi ta zo za a ce an kashe masu bautan gunki ne. To alhamdulillah mun gode wa Allah. Saboda haka talaka kullum kai muke tausayi. Su suna bautan gunki suna samun abin duniya. Kai kuma da ake saka bautan gunkin ba abin da kake samu, kuma gashi ka fita addinin musulunci. Ba wata riba talaka kake ci. Saka rahama ne mu wallahi muna da'awa ne a matsayin ibada kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ka da mutuntun mun san ku arna ne masu bautan gunki tuntuni. Sai a bi ku a bibbike. Amma
To alhamdulillah kun ji da kunnen ku abin da shi wannan ɗan izala ne, ƙyanƙyasan izala, ƙyanƙyasan wahabiyanci, ɗan salafiya. Yanzu ya zo yana ce mai iyayen shi arna. To su ne dai da mutanen da ake ce musu kawarijawa, wanda dama duk wanda ya san hadisin da annabi ya siffanta kawarijawa, wallahi hadisin da izala yake nuni.
Su ma sun san su ne.
Yau sun san su ne. Ya kirjo fi akirin zamani a kawamun. Annabi ya ce a ƙarshen zamani waɗansu mutane za su fito. Sufahawul ahlami, masu wawayen hankali, wawaye ne. An gane ko? Sai ya ce ahdasul asnani, masu ƙananan shekaru. Yaquluna min qawli khairil bariya. Zaka ji suna faɗa annabi ya ce qala Allahu qala rasulu. An fahimta ko? Sai annabi ya ce yamruquna min addini, suna fita daga cikin addini. Kama yamruqu samu min ramiya, kamar yadda ainihin kwari yake fita daga cikin baka. Annabi ya ce law adraktuhum, da zan riske su, laqataltuhum qatala adin wa samud, da sai na yaƙe su irin yaƙin da aka ma Adawa da Samudawa. To wannan hadisi idan ka lura, annabi ya ce in ka ji karatu ta haƙiru salataka ma salatihim, zaka wulaƙanta sallanka, zaka rena sallanka in ka da suke gyara sau a masallaci. In suna karatun Qur'ani sai ka rena naka ainihin karatun Qur'ani. Amma annabi ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, a wata ruwayan taraqihim, imanin su bai wuce makogoran su ba. To ga sunan dai irin wannan su ne yukaffiruna almuslimina, masu kafirta musulmai, su ce wannan kafiri ne, wannan kafiri ne. To wannan aiki ne na wahabiyanci, aiki ne na izala. Gashi sun gama kafirta Shehu Tijjani, sun kafirta Shehu Ibrahim, sun kafirta Sidi Abdulkadir Jilani, sun gama kafirta Shehu Dahiru Bauchi. Gashi yanzu ƴaƴayensu na ciki su sun fito suna me? Suna kafirta su. Wannan shine waqafallahu almu'minina alqitala, Allah ya isa mu mu'minai yaƙi. Dama ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ce zai yi fito na fito da ni, Allah ya yaƙi da ni, to ni kuma na ce mai, ko kuma ya fito na fito da waliyina, to ni kuma na bashi izini ya zo mu yaƙi. Akwai wanda zai iya yaƙan Allah? To ga Allah yana yaƙan ku ya ku wahabiyawa ta cikin ƴaƴanku, ta cikin zuri'arku, abinda kuka ƙyanƙyasa kuka koyar da su a makaranta suka taso yanzu sun gane cewa ku kafirai ne. Kun gama kafirta Shehu Tijjani, kafircin ya koma kanku. Dama man qala li akihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwansa musulmi kafiri, kalmar kafircin za ta tafi ta yawo. In ta samu kafiri ne shikenan, in ba kafiri bane ta koma kan shi. To yadda ku ta kafirta musulmi masu sallah wanda suka fi ku imani, Suka fi ku sallah, suka fi ku karatun Qur'ani, suka fi ku san manzon Allah. Kun gama kafirta su, kalmar kafircin ta yawo akan su, ba kafirai ba ne su.
Yanzu kuma
Yanzu kalmar kafircin ta koma kanku, ɗaliban ku sun gane ku ne kafirai. Wallahi kaɗan ku gani Balalau, kaɗan ka gani Kabiru Gombe, kaɗan ka gani.
Kuma abin da zai baka mamaki, ba wai sun dawo cikin ɗariƙa ba ne.
Na'am.
Har yanzu dai akan wahabiyancin suke.
Sosai kuwa.
Ta inda zaka gane eh lallai kafircin ya tabbata a kansu. Ba yaran nasu da suke kafirta su ba sun bar wahabiyanci ba ne. Suna nan a wahabiyanci, ba wai sun da ɗariƙa ba ne ko shi'a ko wata firƙa daga cikin firƙoƙin addinin musulunci ba. A'a, suna nan a cikin wahabiyancin, amma kuma suka fahimci cewa iyayen nasu su ne kafirai. Zan ba a yi haƙuri, zan ɗan ba da ɗan wani tarihi kaɗan. Lokacin muna Kano, zawiyar Maulana Shehu Aliyu Harazimi yana da rai lokacin, radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Shikenan, lokacin maulidi ne, lokacin an idar da wazifa ne ko zikirin juma'a, na manta, ɗaya dai daga cikin waɗannan, ko dai wazifa ko zikirin juma'a. To lokacin wahabiyawa sun kaure, hankalinsu ya tashi. Dama su kun san ba inda suke nuna tashin hankalinsu kamar watan maulidi ya gabato. Ba su da tashin hankali a rayuwarsu da ya fi wannan. To shikenan, suna ta yi a kafafen sada zumunci na rediyo, lokacin ma Facebook ma irin wannan bai yi yawa haka ba. Sai dai rediyo, a gidajen rediyo suke ta program, suna yi wa Annabi Muhammad sallama su adabi, suna faɗin baƙaƙen maganganu saboda maulidi. Sai Shehu ya ce to ya Allah, ya Allah, ka ce mana adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To Allah, ga irin yaƙin ya zo. Shehu ya buɗe bakin shi mai albarka ya faɗi wannan, ya ce Allah, ga yaƙin ya zo, ga yaƙin ya zo ya Allah. To kaga irin waɗannan maganganu na wannan manyan waliyai su ne suke tabbata yanzu.
Sosai kuwa.
Gashi Allah subhanahu wataala yana yaƙin su da kansa. Kuma abin da albishirin zan gaya muku, albishir zan gaya muku ku wahabiyawan duk duniya. Wallahi billahi, daga wannan abin da kuke ji na kafirta kun da yanzu ƴaƴanku suke yi, abin da kuka koya musu suke tabbatar da shi akan ku. To wallahi tallahi a nan gaba yaƙin ku za su fara yi.
Sosai kuwa.
Kashe ku za su fara yi gida gida, masallatan ku, hanyoyin zuwa guraren uzurrukan ku da muhadarorin ku da kuke zuwa, a nan za su riƙa tare ku suna kashe ku. Daga wannan za su wuce wannan mukamin.
Sosai.
A nan gaba wannan albishir ne. Sai dai in har kun ji tsoron Allah, kun zo kun faɗi abin da Allah ya faɗa akan kowane musulmi, kun ba shi haƙƙinsa na musulunci da Allah ya ba shi. Duk da sun fara yi, misali kamar Malam Jafar, ana zargin cewa cikin irin almajiran naku ne na wahabiyawa suka kashe shi.
Ai ba zargi ba ne, wani zargi?
Kaman Kaman Albani shi ma haka, ana ganin cewa almajiran kunnan dai da kuka koyar da su cewa musulmi ba musulmi ba ne kuma jininsa ya halatta, su ne suka zo suka.
Su ne.
To wannan abin shi ne zai zo ya ci gaba a nan gaba, zai ta ridin, za su yi ta kashe ku ne bayan kuma sun tabbatar da cewa ku ne kafirai. Daman Hausawa suna cewa mugunta fitsarin fako ne, domin idan kayo jikinka zai dawo. Mugunta fitsarin fako ne, kana yin shi jikinka zai dawo. Kuna ganin kun ci banza a can baya da kuke ta yi wa Allah ƙarya, kuke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ƙarya, kuna ganin kaman kun ci banza. To ga ranar ƙin dillanci ta zo.
Bacin wannan, Malam Mustapha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hafara al-bi'ra li akihi al-muslim, ya ce wa qa'a. Wannan ba maganan Hausawa ba ne. Duk wanda ya haƙa ramin mugunta ga ɗan uwansa musulmi, shi zai zo ya faɗa. Shi zo ya faɗa. To yanzu wahabiyawa shugabannin su wanda sun shekara kusan 30 zuwa 40 suna kafarta sufaye. Kuma yanzu babban abin da zai baka mamaki, sai ga ta ita kanta Rabitatu Alamin Islam ma kwanan nan na ga, jiya na gani. Takanas ta Kano tun daga Saudiya, cikin gidan mulkin Ali Saudi. An fahimta? Suka tashi suka je suka kai ma dan Shehu Ibrahim, shine Khalifa Shehu Ibrahim, Shehu Mahi Inyas. Wallahi suka kai mai ziyara. Kuma suna neman wannan alaka ta ukuwa Islamiyya ta musulunci ta ƙara ƙulluwa tsakanin 'ya'yan Shehu Ibrahim da kuma gidan Ali Saudi. To kaga in a ce yau sufaye kafirai ne, mushrikai ne, Da gaske babu yadda za a yi Saudiya su rinka ƙulla alaka.
gaske haka.
Abin da zai baku mamaki ma yanzu, duk wahabiyawan Najeriya na Afirka gabaki ɗaya, babu wanda aka ba shi shugaba na Rabitatu Alamil Islami na Afirka sai yaron Shehu Ibrahim. Shehu Mahi Sisan nan shine shugaban Rabita yanzu, shine shugaban malaman duk Afirka, kuma Saudiya ta naɗa shi.
Kana ganin ku za ta naɗa kafiri?
Ba zai yiwu.
Za ta naɗa mushriki?
Ba zai yiwu ba.
Sannan Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Ɗahiru Bauchi, duk ga su Balalau fa a Najeriya, ga su Kabiru Gombe, ga su Jalo Jalingo, ga su Haifan, duk ga wa'annan ainihin manya-manyan ƙasir guman Wahabiyawan. Amma Saudiya bata ga ɗaya daga cikin su ya cancanta ya zama ahli sunna a ɗauki wannan makamin aka bashi ba, amma aka ɗauki makamin shugaban Rabitatu Alamil Islami na Najeriya kuma aka ba Alhaji Ibrahim ɗan Shehu Dahiru Bauchi. To yanzu menene matsayin Alhaji Ibrahim a wurin ku? Ku ce mai dan biɗa, ku ce mai mushriki. To ga tushen addinin inda addinin ya taho ga baki ɗaya daga can, su sun yarda sun aminta Alhaji Ibrahim jagora ne na musulunci, kuma shine shugaban jagoran malamai ma a Najeriya. To wannan abin da yake zuwa daga gare ku yanzu fa, kwanan nan muka sanya bidiyon Jalo Jalingo, wanda shi ma yana nan tare da mu, wanda yaran nan ka tabbatar da ba su da tarbiyya. Man la adaba lahu la ilma lahu, wanda bai da ladabi wallahi ba ilimi a tattare da shi. Ta'addubun fi zahirin wa baɗinin bihi yuraqqal mar'u lil mawadin. Kai ladabi a zahirinka, kai ladabi a baɗininka, da ladabi ne mutum yake kai wuraren daraja. Duk ilimin da ba ladabi ba shi da amfani. To shine ilimin Wahabiyawa. Da Jalo Jalingo ya zo ya faɗa gaskiya cewa ai yan ɗariƙa suna cikin da'ira na ahlus sunna, to ai mu wannan kamar zagin mu ma yayi.
Wallahi zagi.
Ai mu ne hakikanin ahlus sunna. In ana neman ahlul bida'i aka samu Wahabiyawa, almajiran Abdul Wahab, in izala magana ta kare, su ne ahlul bida'i. Domin duk ƙungiyoyin da suka kirkiro biɗa ce babu ita a zamanin manzon Allah. Ka kira kanka salafiya, wallahi biɗa ne. Ka kira kanka izala, wallahi biɗa ce.
Annabi bai san wata
Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Lallai Wahabiya ba su ne asalin yan biɗa, amma mu ne asalin ahlus sunna. Lokacin da Jalo Jalingo ya zo wannan maganan, saboda ka tabbatar da 'ya'yan Wahabiyawa babu tarbiyya, ba a haife su cikin tarbiyya ba, haka suka gaba kyamara suka yi ta zage shi, suka yi ta zage shi. Wai suna mu ko zai wahala ka ga shehun malamin mu ko da a ce yayi magana na kuskure ne, to sai dai mu bi shi ta ƙasa, mu ci Mu masa gyara, mu ci algafar da malam kaza kaza, ba za mu fito mu ci mutuncin shi ba.
Wallahi. Masa gyara.
To na rantse da girman Allah, dukkan tafiyar da babu girma ta gaba na gaba, wannan tafiyar tafiyar shedan ne, tafiya ce ta arna, tafiya ce ta kafirai, tafiya ce ta shedan. Domin shedan shine Allah ya ce ku yi sujjada ga annabi Adamu ya ku mala'iku, fasajadal mala'ikatu Kulluhum ajma'un illa iblisa.
kulluhum. Zai mala'ikatu.
An fahimta ko? Shedan ne ya ce ni ba zan yi sujjada ba, Kalakata ni min narin wa kalakatahu min ɗin, ka halicce ni da wuta. You have created me from hellfire, you have created him from clay. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga tabo, ta yaya zan yi in yi sujjada a gare shi? Sai girman kai sai zama, sai sa shedan ya zama tsinannen tsinannen tsinannu. To Wahabiyawa rashin ladabi sun zama abokanan yan uwan shedan. Da saboda haka wallahi al'azimi yan uwa muna gaya muku, addinin izala ba addinin Annabi Muhammadu bane. Shine addinin, wallahi ba addinin manzon Allah bane. Bari mu sanya muku bidiyo na gaba kamun mu ba sho Malam Mustapha Wazirin Faira, ku ji, mu ci gaba da ji daga ainihin gare shi. Shine ga wani ma, ga wani dattijo shi ma gashi Allah ya fitar a cikin su. Allah akbar. Wa kafallahu almu'minina alqitala, Allah ya isan ma mu'minai yaki. Sai ga wani dattijo shi ma ya fito yana cewa wallahi wallahi izala ka ɗan izala kafirai ne, kuma dan izalan ne, dan izalan ne, bari ku ji.
Duk izalan Najeriya kafiri ne, duk izalan Najeriya Balalau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri ne, Fantami kafiri ne, Rigachikun kafiri ne, Jingir kafiri ne, wane kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun yi karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai kenan.
An ce mai Baffa Hotoro shugaban kafirai kenan.
Dan ya ce mai democracy ba kafiri ba ne, dan mai yarda da democracy ba. Ba ka yarda da democracy ba, amma ka zaɓi a ce a yi democracy. Ku duba wannan fa, ba ka yarda da democracy ba, amma ka zaɓe shi ya je ya yi democracy. Ka yarda ko ka yarda ba? Akidan Hotoro kenan. Kaga Hotoro kafiri ne. Kuma ka ce ba kafiri ba, ka fito. Ai za mu yi mukabala kwanan baya, 'yan tarika suka shiga za su zo su rushe gidana, 'yan sanda suka hana.
'Yan sanda suka hana, sun ce ni ne na hana. Da daddaren samun police report. Ce ba su yadda ba. Kuma suna da gaskiya.
To, wannan ɗan salafiya ne, ɗan salafiya ma ɗan boko haramun ne, wanda su ba su yadda da demokradiyya ba, wanda har yanzu ko a Saudiya garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mulkin demokradiyya ake yi.
Wallahi.
Amma su ba su yadda demokradiyya ba. To yanzu ya kawo yayi condemning ɗin dukkanin ainihin wahabiyawan izala, ya ce kafirai ne. Kuma shi ma ɗan izala ne, zaka ji a cikin ma yana zagin yan ɗariƙa, ya ce yan ɗariƙa ma su suke so su rushe mai gida. Saboda ba wahabiye ne. To yanzu gashi Allah ya kawo masu tarewa muminai yaƙin da aka nan da aka yi musu. Kun gama kafarta mu, yanzu Allah ya kawo ƴaƴanku su kafarta ku, yayyinku su kafarta ku, sannan kuma iyayenku ma su kafarta ku. Don wannan dattijo ne.
Ƙwarai kuwa.
Dattijo ne. To wannan fa ita ce aqidar wahabiyanci. Wallahi aqida ce ta kafarta al'umma musulmi. Eh, kuma duk mai kafarta al'umma musulmi, duk mai ganin kowa a banza shine banza. Eh, duk mai gani kowa a wofi shine wofin. Saboda haka wallahi tallahi shi yasa na gaya muku yanzu akwai irin su Malam Yusuf Sabbar Gaciko. Shi ya tafka tsiyar a baya sosai, sun tafka tsiyar. Ya ga inda ƴan uwan shi suka mutu a banza, irin su Bawa Mai Shinkafa, irin su wa yake da suna?
Su Sunusi Gumbi.
Irin su Sunusi Gumbi, Irin su Lawal Abubakar, ɗan daudin malamai.
Su Lawal Abubakar.
Eh, ɗan daudin malamai ba. Aka ce wai shin malam mutum zai iya yin sahur da ainihin garin kwaki? Ya ce in ubanka in yamiri ne ba. Eh, ɗan daudin malamai kenan. To duk sun shuka tsiya, yanzu bayan su ya zama abtar. Babu duk cikin malaman nan babu wanda yake da baya da mutumin kirki.
Gaskiya ba.
Malam Jafar fa dan shi fa irin Ya mutu fa mulhidi fa, ya mutu fa cewa babu Allah.
Mulhidi. Bai yadda da Allah ba ma ba.
Ina wani ɗan jahannama da aka zo aka sa da ake yayin shi kwanaki. To aqida su ɗaya da ɗan babban ɗan jan Malam Jafar.
Amma ka ji shiru.
Aqida su ɗaya, haka dan Malam Jafar ya mutu shi bai yadda akwai Allah ba.
Waliyin Wahabiyawa kenan,
Waliyin Wahabiyawa. Gashi bayan shi ya zama abtar. Amma ka duba.
Waliyin da ya kasa shiryar da ɗansa.
Amma ka duba mu iyayenmu da kakanninmu, duk gidan da ka je na shehunne sai kaga an bar baya. Duk gidan da ka je sai kaga an gada abin da iyaye suka zo da shi na da kakanni suka bari na addini. Ga mu nan mu duk mun gada, ƴaƴanmu sun gada, yayyinmu sun gada.
Da wanda zace tasowa yanzu.
An fahimta? To amma wa'incan wahabiyawan ƴan uwan Abu Jahil, eh, ƴan uwan su Abu Jahil,
Ƴan uwan jikokin Zulkuwais.
Jikokin Zulkhuwaisira, ƴan uwan su Abu Lahab. Gashi inna sha'anahum abatar. An fahimta ko?
Lalle haka ne. Tabbas.
An fahimta ko?
Haka ne.
Gashi bayan su, ko kuma ce inna sha'anana humul abtar. Bayan su ya zama shine abtar gabaki ɗaya, ba su da wani abin alheri da suka bari. Kuma annabi ya ce ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi in kada wan fasala. Duk abin da aka shirya shi in dai na Allah ne zai dawwama. Duk abin da aka shirya shi in ba na Allah ba ne yankewa yake. Saboda haka ƴan uwa ba tsawaitawa zan yi ba, zan bar shi Shehu Malam Mustapha Wazirin Faila sai ya cike mana insha Allah rabbi. Ba ma son karatun wuce minti 20.
Na'am. To Sayyidi, ai su kaga wahabiyawa yadda suke, kaga ilimin su. Misalin ilimin su shine kamasalil ladina hummilut tawrata ɗin nan da Allah yake masalul ladina hummilut tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Kaman misalin ilimin wahabiyawa kenan. Tamkar jaki ne kawai da kayan littattafai. Tamkar jaki ne da kayan littattafai. Duka da libraryn su da makarantun su, duk abin da ake karantawa empty ne, wallahi tallahi ba sa amfani da shi. Ba sa amfani da shi. Kai a ƙarshe ma dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaza ne wannan, to su kuma wahabiyawa sun kawo musanyarsa, sai sun kawo kishiyarsa, wanda Muhammad bin Abdul Wahab ya ɗora su akan wannan.
Kishiyar shi.
Manzo Allah sallama ya ba mu constitution, Alƙur'ani da hadisinsa, amma shi kuma ɗan Abdul Wahab shi ma ya ba su nasa constitution ɗin, wanda a cikinsa suke ɗauko dokoki suna ɗorawa. In an yi tawassuli ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan Abdul Wahab ya ce musu shirka ne. Yanzu misali in ka sha maganin nan kana ciwon ciki ka warke, ba za ka ce wannan maganin ya amfanar da ni ba, ka yi shirka. Ba za ka ce na fa'ani haza dawa Wannan maganin ya amfanar da ni, ba za ka faɗa haka ba, ka yi shirka. In ka zo ka yi tawassuli da manzo Allah sallama, bauta ka masa, ka yi shirka. Mu kuma mun san Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Wannan ayan alqur'ani ce, kuma sannan sahabbai da yawa sun yi tawassuli da manzo Allah sallama a halin rayuwarsa da baya nan.
Sosai.
To shi kuma dan Abdul Wahhabu da ya zo sai ya ce duka ƙarya ne, tawassuli ƙarya ne. Kaga anan gurin ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai sahabbai ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, hatta cikin ahalinsa, hatta cikin magabatansa, kaman Abbasu ko? Kaman Abbasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi tawassuli da shi, sahabban manzon Allah sun yi tawassuli da shi, ba ya koma zuwa rafiqil ala. Sun yi tawassuli da shi a wajen a shayar da su ruwan sama, suka yi tawassuli da Abbasu. Amma dan Abdul Wahhabu ya ce tawassuli haramun ne. Kai dan Abdul Wahhabu ya bada fatawan aje a rushe qubba, Qubbatul Khadra ta nan kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aje a rushe ta. Shine ya bada wannan fatawan. To dan haka dan Abdul Wahhabu shine annabin su, shine Allahn su, shine annabin su. Na rantse da Allah, duk abin da Allah ya faɗa in dai ba dan Abdul Wahhab bane ya faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, a banza suke ɗaukar shi.
Ba sa yarda.
Kuma wallahi duk abin da Allah ya faɗa a Qur'ani, annabi ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallama, wallahi idan dan Abdul Wahhab ya kawo kishiyar sahi, sun ajana Allah sun ɗauki na dan Abdul Wahhab.
Sosai.
Mu ba mu za su iskanci ba, mun san su in and out, mun san su. To don haka man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, duk wanda ya aikata abin da ya so ya ga dama zai haɗu da abin da kuma zai munana masa, zai haɗu da mummunan al'amari. To don haka gashi nan wahabiyawa muna kallon ku, muna kallon ku, kuma muna saurare, kuma muna jin daɗi. Ko da duk da mun san mu ɗin ma a gunsu kafiran ne, kuma za su zo su kafirta mu, amma muna jin daɗi. Yanzu ai kun ga da mu da ku hukunci ɗaya almajiran ku suka bamu. Eh, a da ku kuna cewa mutane mu ne kafirai, to yanzu almajiran ku sun zo sun ba mu suna iri ɗaya mu da ku. To yanzu ko muna jiran amsar da za ku bayar. Za ku zo ku ce ku musulmai ne, ko kuma mu ma mun zo musulmai da mu da ku, duk dai muna jiran amsar ku yanzu. Don haka idan za ka koyar da abu, wallahi ka koyar da alkhairi.
Sosai.
Idan ka nuna wani babba, ka ce a zage shi, ko ka nuna ba komai bane shi, to wannan ɗan naka da ka nuna wancan babban ba komai bane, a kwana a tashi wannan zai yi tasiri a cikin rayuwarsa.
Kai ma sai ya zo ya
Kai ma sai ya zo ya zage ka, zai zo ya wulaƙanta ka, domin ka nuna mishi babba ba kowa bane. Yanzu kamar Shehu Ɗahir Usman Bauchi, wanda yake da zuri'an da tafi 200 mahaddata Alƙur'ani, kai ko ba a gaya maka ba, ko kai ɗan mahaukaciya ne, ka san sai an ce maka wannan waliyi ne, sai an faɗa maka wannan waliyi ne. Ko a cikin annabawa fa Allah bai ba wani annabi irin wannan abin da ya ba wa Shehu Ɗahir Bauchi ba a matsayin mu'jizan wancan annabin. Shi kuma Shehu Ɗahir an ba shi shi a matsayin karama. To wannan karaman da aka ba shi, ba a samu wani annabi da aka ba shi irin wannan a matsayin mu'jiza ba a cikin ahalinsa. A ce ko Attaura ko Injila ta Annabi Isa da sauransu, a ce wai ‘'ya'yansa har sama da 200 zuri'ansa sun haddace wannan littafin, babu. To don haka ‘yan uwa, mu dai Allah ya dafa mana da mu da shehunanmu baki ɗaya. Na'am.
To alhamdulillah, yan uwa, wannan takaitaccen tsokaci kenan game da abin da ya shafi abin da Wahabiya suka shuka. Man garasa sharrin hasada khairan, man garasa khairan hasada khairan, wa man garasa sharran hasada sharran. Wanda ya shuka alkhairi zai girbi alkhairi, wanda ya shuka sharri zai girbi sharri. Abin da kuka shuka na sharri yanzu shine kuke girba, ya ku Balalau, ya kai Kabiru Gombe, ya kai Yahaya Jingir. Ƴaƴan ku gashi nan suna kafirta ku, suna ce muku kafirai. Kun gama kafirta Shehu Tijjani, kun gama kafirta Shehu Ibrahim da sauran waliyan Allah. Gashi Allah ya isa musu yaƙin, gashi ƴaƴan ku ne suke kafirta ku, ana yi mana jin daɗi. Wallahi ku ci gaba, ba ku ga komai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.